Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya, babi na 9. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda karan farko da Ummi ta yi yunƙurin yin musu da Iya, ta ce, "Iya, makarantar fa kuma Yaya Idris duka na yake yi." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Don Allah kar a yi mini aure da shi, ko da wa aka yi mini aure na yadda, amma don Allah ban da Yaya Idris. Wallahi duka na zai yi. Ki dalla rufa mutane baki, ba taimakon ki ma za a yi ba. Da wannan munin uban waye zai aure ki ya zauna da ke? Ai Idris taimaka miki zai yi. Kamata yake yi mana godiya. Idan ma bai zauna da ke ba, ai an samu asiri ya rufu. Da mu da ku baki ɗaya. Ita daudar gora ai ciki ka shata, ki je ki samu kayan ki ki wanki. Kuka ne ya ƙwace wa Ummi, ta juya ta tafi ɗakinta. Ta kalli Biba da take zuba kaya a ciki, ina wasu kaya ma suka banda tarkacen tsummo kare. Kuka kawai take ta da tabbatarwa da kanta kashinta ya bushe. Karo na farko da bata taɓa neman taimakon kowa wurin gaya wa wani matsalar ko damuwarta ba. Amma ta fito cikin tashin hankali ta tunkari sashen sa Hashim tana neman sa. Da ta rasa shi a gidan, ta fita waje, a can ta samo shi wata majalisa da suke zama, ba kowa a wurin sai shi. Ya miƙe tsaye ta rota. Jikinsa ya bashi wataƙila Ummi ta samu labari. Cikin daki ya ce, "Ummi, lafiya?" Yaya Magaji, "Na'am Ummi." Yaya Magaji, wai Iya ce ta ce ni Yaya Idris zai aura. Ta riƙo hannunsa ta ce, "Don Allah mu je ka bata haƙuri, duka na zai dinga yi. Ya ce ya tsane ni a rayuwarsa, don Allah mu je ka ba Iya haƙuri, don Allah ka aura mini shi." Hawaye take tsiyayarwa daga idonta kamar an kunna famfo. "Ummi, ki yi haƙuri, ƙaddarar ki ce aka, na yi iyayi na sun ki fahimta ta, ki yi haƙuri." Ummi ta ɗora hannu aka ta ce, "Shikenan, na shiga uku. Wallahi kashe ni zai yi da duka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Ta yi maganar cikin ta har rawa yake yi saboda tashin hankali da kiɗimewa. Ki yi haƙuri Ummi, ki ci gaba da addu'a, babu abin da ya gagara Allah. Idris bai isa ya yi miki abin da Allah bai yi miki ba. Kasa magana ta sai kuka, tana jin yadda fargaba da tsoron Idris ke ƙara shigarta. Muryar Hashim ta ji yana cewa, "Ki tafi gida, kar su yi ta neman ki, ki jawo kanki matsala." Ummi ta jinjina kai ta tafi tana ta zubar da hawaye. Gaba ta yi ta bar cikin gari, ta samu wani wuri ta yi zamanta, ta dinga kuka, idanuwanta suka haye suka kumbura sosai da sosai. Har azahar ta yi ba ta da niyyar tashi, sai da rana ta take sosai da sosai sannan ta tashi ta tafi gida. Daga nesa take hangen gidan, gabanta yake faɗuwa. Ta yi kwana ta tafi gidan su Na'ima. Maman Na'ima ta tara a tsakar gidan tana girki, tana yi mata magana, amma bata iya tankawa ba. Kawai ta shige cikin ɗaki ta kwanta. "Ummi, ko ba lafiya ne?" Ummi ta girgiza mata kai, kanta na yi mata wani irin ciwo, ta hau bacci. ‘Yan biki suka dinga tambayar Iya ba za a je gidan su amarya kamu da sauran al'adu ba. Iya ta ce musu ba sai an je ba, gidan su amarya malamai ne. Ba sa gabatar da al'adun aure. Sai ɗaurin aure da tariya kawai. Iya ba ta farga Ummi ba ta nan ba sai la'asar. Hankalinta ya tashi, aka shiga neman ta nan da nan. Iya ta kawo wa ranta ko guduwa Ummi ta yi. To ta gudu ta je ina? Aka dinga neman ta har tasha aka je, amma aka ce ba a ga Ummi ba. Hashim hankalinsa ya tashi sosai da sosai, saboda shi ya yi wa Ummi ganin ƙarshe, don sai da Iya ta ritsa shi tana tuhumarsa akan ko shi ne ya yi wani abu. Ya ɓoye Ummi ko makamancin haka. Ummi kuwa bayan ta tashi ta yi sallah. Maman Na'ima ta bata abinci ta ci kaɗan, kanta na ci gaba da sara mata. Sai dai me, ƙememe ta ƙi wa maman su Na'ima magana, balle ta gaya mata abin da yake faruwa. Har aka yi sallan magariba tana gidan, ta yi sallan magariba sannan ta ce wa maman ta tafi. Ko da ta shiga gida da yawan an watse an tafi yawon neman ta. Don haka kai tsaye ta tafi ɗakin ta, duk an baje itace a ɗakin. Ta tutture su ta kwanta akan buhunta. Iya ta dawo afujajen saboda tashin hankali, ta dinga tsinewa Ummi da Mariya tare da aibata Mariya da cewa duk bakin halinta ne yake gudana a jikin Ummi. Ummi na ji wata tana jin wani abu mai ɗaci ya tsaya mata a ƙirjinta da ta kasa haɗiyewa. Ta sake kuɗindinewa tana kuka, tana wata irin ajiyar zuciya mai ban tsoro. "La Ummi, nan kika zo kika kwanta ana ta neman ki?" Matar ta yi magana tana haske Ummi da fitila. Iya ta ce, "Wace umman, a ina?" "Ga ta nan a kwance." Iya ta ƙarasa ta leƙa ta ga Ummi ta dunƙule wuri ɗaya. "Shegiya matsiya ce yarinya, ina kika tafi kika tayar mini da hankali?" Ummi ta tashi zaune amma ta kasa magana, ta sunkuyar da kanta ƙasa.
Ba magana nake miki ba sai na zo na hau ruwan cikin ki? Wurin wani ɗan iskan kika je? Wurin maza kika tafi ko? Ummi ta yi shiru tana tunanin ta je wurin maza ta yi me? Don ubanki tun safe da yake ba mutunci ne da ke ba kika saka kafa kika fice. Ba za ki gaya mini inda kika tafi ba? Tsinanniya 'yar matsiyata? Salati wasu suka dinga yi suna hana iya tsinewa Ummi. Ku rabu da ni, ba ku san mugun halin yarinyar nan ba. Rukunta kawai nake yi, bakin cikinta ya kusa kashe ni. Ku kalli ina yi mata magana ta yi mini banza, balle in san inda ta tafi. Kuna ji ina tambayar ta ta yi shiru. Hawaye wannan abin wannan a fuskar Ummi. Amma ta kasa magana, kawai iya tararumi itace ta sauke mata shi a kafaɗarta. Gantsarewa ta yi saboda zafi da ciwo, amma ta kasa guduwa. Ai kuwa ta ci gaba da kwaɗa mata duk inda ta samu, da ƙyar 'yan biki aka hana ta. Wata 'yar yayar iya ta ce, "Haba iya, yanzu wannan 'yar yarinyar da bata fi ki goye ta ba kike rafka wannan itacen? Wannan ai mugunta ce. Ni tunda na zo gidan nan wallahi ban ga yarinyar nan ta yi wani abin asha ba. Barni marka da hatsabibiyar yarinyar nan. Bakin cikin uwarta bai kashe ni ba, nata zai kashe ni. Ni na fara tunanin ko dai ba jini na bace. Don kaf zuriyar mu babu wannan munin kamar baƙar burinya." Aka yi ta ba iya haƙuri, Ummi kuwa ta yi mursisi ta kwanta ta ci gaba da kuka. Tana jin kamar bayan ta ya karye. Ƙaiƙayin nan ne ya ci gaba da taso mata duk yadda ta so ta daure kasawa ta yi. Ta dinga soshe-soshe kamar za ta zare. Da aka yi sallar magariba ta tafi ban ɗaki ta yi fitsari ba tare da wurin ya tsane ba. Ta tashi ta fito da jikakken wando. Ai kuwa ƙaiƙayi ya sake tasowa, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ganin wurin da duhu ya sanya ta kai hannu ta fara sosawa, wanda har ta shagala saboda azabar zafi da ƙaiƙayi. Ai dama na faɗa, na faɗa wurin maza ke zuwa ko Ummi? Wurin maza kika je tun safe ba kenan. Zabura Ummi ta yi ta girgiza mata kai saboda yadda iya ta haske ta da fitila. Uban me ya kai hannunki gabanki kina soshe-soshe a duhuwa? Na faɗa wurin maza kike zuwa kina sakarci. An ƙi yadda, na ce a yi miki aure sun ce kin yi ƙanƙanta. Yanzu me yi wannan? Rasa amsar da za ta bata ta yi, iya ta dinga yi mata kwarmato a cikin mutane. Da duk wasu kalaman cin mutunci da muzantawa. Kunya, bakin ciki duk suka cika zuciyar Ummi. Saboda azaba a zaune ta yi sallah, da ta motsa sai ta ji kamar ana yayyanka naman gabanta da reza, saboda wurin duk ya kwailaye. Ummi haka ta yi kwanan bakin ciki ta rasa yadda za ta yi saboda abubuwa kashi-kashi. Da wasu ma ko sanin kansu ma bata yi ba. Da yawa wasu daga maganganun iya bata san inda suka dosa ba. Amma abin da ta fahimta kawai shine ta san cin mutunci ne maganganun iya. Uwa uba kama ta da ta tana susa take yi mata kwarmato. Dacewa tana zuwa wurin maza, to ta je ta yi mi. Hashim kasa bacci yayi, tsananin tausayin Ummi na cin zuciyarsa, musamman yadda ya ji Idris yana alwashin cin mutuncin Ummi da kuma azabtar da ita da duka iya ƙarfinsa. Duk yadda ya so ya yi wa Idris nasiha ya yi mursisi ya ƙi ganewa. Ya dinga kumfar baki tare da muzantar halittar Ummi. Bayan sallar asuba Ummi bata fito ba sai da iya ta zo ta saka ta a gaba. Aka ce ta yi wanka, da yawa sai a lokacin suka san cewa wai Ummi ce amarya. Da yawa akwai magana a bakin mutane sai dai ana jin tsoron iya, babu wanda zai iya tofawa. Sai a lokacin iya ta bata sabon kaya ta saka ta nemi wuri ta zauna kamar gunki. Kan nan a ƙasa tana aikin kuka. Yan uwan iya suka dinga tambayar ina dangin Mariya, duk basu zo ba. Iya ta ce ai auren ne ba shiri. Wancan yarinyar iyayenta sun raina ƙoƙarin Idris. Shi yasa aka fasa auren na ce ya auri Ummi. Ƙara zumunci, don haka daga baya za su zo. Ƙanwar babar Idris ta ce amma Idris ya yi jihadi. Na ji kin ce yarinyar ba ta ji, kina ikirarin tana zuwa wurin maza. Kowa ya dinga faɗa albarkacin bakinsa akan auren. Wasu suka dinga cewa Idris ya sami yarinya ƙarama mai nutsuwa da ƙoƙarin aiki. Wasu kuma sun hau maganar iya sun zauna suna yi wa Ummi hukunci da shi. Da azara aka ɗaura wa Ummi aure da Idris akan sadaki ₦8,000. Mutane aka dinga yi wa Ummi nasiha ana ta cewa ta yi haƙuri, aure ɗan haƙuri ne. Abin da Ummi ta kawo a ranta shine, ashe sun san halinsa dukanta zai dinga yi, amma aka ɗaura mata shi. Cikin matsanancin tashin hankali baban Na'ima ta shigo gidan don tabbatar idan da gaske Ummi aka yi wa aure. Ai kuwa ta samu dahir an riga an ɗaura aure ma. Galibi makwabtansa sun girgiza da jin wai Ummi aka yi wa aure. Ummin da guda nawa take da kuma mutum kamar Idris da ba wanda bai san shi a fagen iya rashin mutunci ba. Tsohuwar katifar ce dai da tabarma, katifar tsirarta babu ko zani. Gefenta duk bera yayi kalaci da ita. Domin kuwa tsohuwar katifa ce a gidan dillalai aka sayo ta, aka saka wa Ummi a ɗaki. Sai tsoffin labulaye na iya, labulayen nan sun sha jiki. Don ita makwancinsa aka bata, daga baya ta samu wasu ta cire su.
Kicin daga tukunya babba da ƙarama sai 'yan tasoshi da kofunan silba kamar bazawarar ƙauye. Bayan sallar magariba aka bata wasu kayan da suka aka tafi kai ta da kafafunta har gidan Idris. Haka aka kai Ummi, mata suka gama surutansu. Wasu daga cikin makwabta da suka san irin rayuwar da Ummi take suka dinga tsine wa Iya. Musamman ganin ɗakin da aka kai budurwa da tsohuwar katifa, ko zanin gado babu. Aka dinga ƙananan maganganu, sai dai babu wanda ya isa ya iya tunkarar Iya ya gaya mata haka, saboda iya bala'inta da tashin hankali. Haka kowa ya maganganunsa ƙasa-ƙasa. A hankali kowa ya watse aka bar Ummi, ‘yan matan yaran da aka bar ta da su suka gaji da zama. Ango bai shigo ba suka watse, suka bar Ummi ko fitila babu. Wani irin tsoro ya mamaye ta da ta ji motsi kaɗan sai ta razana. Shiru-shiru babu Idris, babu dalilinsa. Jin ta dinga yi a ranta kamar ta tashi ta koma gida don wani irin tsoro take ji. Kamar a ce ƙyar ta zura da gudu saboda duhun da ya mamaye ilahirin gidan. Dare ya ci gaba da yi, duhu ya sake mamaye ko ina da ko ina. Ta yadda ko tafin hannunta ba ta iya gani. Tun tana jin motsin mutane sama-sama har gari ya koma ya yi tsit. Sai kukan ƙananan ƙwari. Ci gaba da kuka ta yi cikin firgici, ta tashi a hankali ta leƙa tsakar gida. Ta hango ƙofar gidan a buɗe. Tsakar gidan kuma sai ta yi ta ganin abubuwa na yi mata gizo saboda a tsorace take. Kuma ga duhu. Da sauri ta koma can kuryar ɗakin ta takure. Bacci take ji sosai da sosai, ga gajiyar aiki, ga ta biki. Ga tashin hankali, ga kuma dukan da ta ci jiya da daddare a wurin Iya. Babu tsammani ta ji rugugun haddari da walƙiya ko ta ina. Fashewa ta yi da kuka tana son tashi ta fita da gudu ta koma gida, amma tsoro ya hana ta. Tana nan zaune ruwa yake ce ya dinga zuba kamar da bakin ƙwarya. Ta tashi da nufin ta rufe ƙofar ɗakin, amma ƙarfin zubar ruwan da kuma tsawar da ake yi ya sanya ta koma ta zauna tana ci gaba da kuka. Ruwa ya dinga feshi cikin ɗakin, wani irin sanyi ya mamaye garin. Ruwa ya shigo ɗakin sosai ya jiƙe, sai dai bai kai kan katifar ba. Kasancewa bacci ɓarawo ne ya kwashe Ummi a nan zaune ba tare da ta shirya hakan ba. Sai da gari ya waye ya fara haske sannan ta tashi a razani. Ruwan da aka yi duk ƙasa ta shanye ta zama taɓo. Wani kofi ta gani a tsakar gida ya cika da ruwan da aka yi. Ta yi alwala da shi ta koma ɗakin ta yi sallar asuba. Tana nan zaune cikin zulumi da fargaba aka yi sallama. Wasu daga cikin 'yan biki ne suka zo, hakan ya sanya ta ji daɗi. Suka dinga rafsa guda, Ummi dai da ido kawai take bin su. Suka kawo mata abin karyawa, ake tambayar ta ina angon. Ta yi shiru bata ce komai ba, don kuwa bata san me za ta ce din ba. Suka ƙara yi mata 'yan gyare-gyaren da za su yi mata, suna ta hira suna yi mata nasiha. Da azahar suka ce za su tafi. Ummi ta ɗau hijabin da ta ce za ta bi su. Ki bi mu ina? Ai ko ƙofar gida kika fita babu izinin mijinki, Allah zai ƙona ki a wuta. Ki koma ki zauna, shi ma yana ango amma safiyar fari ya fice har azahar bai dawo ba, cewar wata dattijuwa. Ƙanwa Iya ta ce bar mara mutunci. Ai da alama ba san auren nan yake yi ba, haɗin Iya ne kawai. Ko da yake ai ma ya furta tunda ma ta yi masa Allah ya sanya alkhairi ya ce ba amin ba, baya so. To ikon Allah. Ai dama Idris ba mutunci ya cika ba, har ta bani tausayi. Sannu kin ji Ummi. Allah ya baku zaman lafiya ya baki juriya. Suka gama sallar lamansu suka tafi. Ta dawo tsakar gida ta da takalmanta ta zauna ta zuba hanyar ƙofar gida ido. Inda Allah ya taimake ta, bakin da suka zo sun saka yara su je gida. Sun ɗauko botiki an cika mata shi da ruwa. Da haka ta samu na alwala. Da la'asar aka turo ƙanin Idris ya kawo Ummi abinci, ta karɓa ta ce masa dan Allah ya taya ta zama kar ya tafi. Tsoro take ji. Cikin ikon Allah bai tafin ba, ya taya ta zama har suka ci abinci tare. Sai magariba ya tafi ya bar ta ita ɗaya kwal kamar mayya. Hashim ya rasa inda zai sanya ransa, damuwa ta dinga sassaƙar zuciyarsa. Gashi tun da aka ɗaura aure bai saka Idris a idonsa ba. Yana son zuwa gidan Ummi amma yana tsoron ya je ya tarar da abin da ba shi kenan ba, da zai ɗaga masa hankali. Baban sai Idris ya sami Iya yake tambayar ta, ya za a yi da dangin mahaifiyar Ummi? Ya kamata a sanar musu. Iya ta ce rabu da su gayyar tsiya, ko an gaya musu uwar me za su tsinana. Talakawan banza ba su ijiye komai ba sai buzu da tawada sai allo. Ai haka aka tsaface mini ɗa aka shanye shi. Baya moruwa sai abin da take so. Yanzu idan suka sani tsaf za su yi wata ƙulla-ƙulla, a bari sai komai ya lafa. Idan aka kwana biyu sai a aika musu da goro da alewa a ce na aurar da jikata, shi kenan. Saminu ya ce amma Iya za su ga kamar ba a kyauta musu ba fa. Ita abubuwan da ta yi mini kyautawar ta yi? Can su ƙara ta yarinya ce dai na aurar da ita. Saminu ya jinjina kai amma dai ya san abin da aka yi ba a kyauta ba. Ko ba komai suna da haƙƙi akan Ummi tunda ‘yarsu ce ta haife ta.
Ummi haka ta sake kwana a gidan nan ita kaɗai, babu Idris, babu alamarsa. Haka ta sake yin kwanan tsoro da tashin hankali. Sai dai wayewar garin Allah babu wanda ya tuna da ita balle ya aiko mata da abinci. Baba Idris ta fara korafin tun da aka kai Ummi Idris bai zo ya ko gaishe su ba. Har maganar ta je kunnen Iya. Ita ma ta yi magana a ranta, amma kasancewar sai a ranar baƙi suka gama watsewa abin ya dawo kanta. Rai a ɓace ta aika Alhassan ta ce je gidan Ummi ya ce Idris ya zo tana neman sa. A hanyar ƙofar fita ya tarar da ita a zaune tana kallon masu wucewa. Ke Ummi, kina amarya kina zama a hanyar ƙofar gida kina leƙe? Duk da ba shiri suke yi ba Ummi ta ce tsoro nake ji, ni kaɗai ce a gidan. Ya ce tab. Ina yaya Idris? Iya ta ce je tana neman sa. Ummi ta ce to ai bai taɓa zuwa gidan nan ba. Ni tun da aka kawo ni ban gan shi ba. Ya waro ido ya ce ke da gaske? Ke kaɗai kike kwana a gidan nan? Ta ɗaga masa kai alamar i. Ya ce sani da ƙoƙari kuma kika zauna? Ko da yake idan ma biki zauna ba kin san sauran. Bari na je na gaya wa Iya. Hankalin Iya ba ƙaramin tashi yayi ba da jin cewar wai tunda aka kai Ummi bai taɓa kwana a gidan ba. Ta ɗau mayafi ta tafi gidan Ummi, a nan tsakar gida suka tarar da ita a zaune. Ke Ummi, ashe tunda aka kai ki Idris bai kwana a gidan nan ba. Ummi ta ɗaga mata kai alamar i. Kuma dan ubanki kika ja baki kika yi shiru baki faɗa ba har sai da na aiko? Ke da na neme ki na rasa haka na yi miki? Ba yawon neman ki na tafi ba? Wato baki damu da shi ba ko? Ummi dai ta yi shiru bata ce komai ba. Iya ta yi ta masifa sannan ta fita daga gidan. Ta saka aka tafi kasuwa aka kirawo babansa da Sagir aka ce musu ba a ga Idris ba. Iya bata damu da tsawon kwanakin ya Ummi take ba. Ta ci abinci ko bata ci ba, bata bi ta kan hakan ba. Aka dinga yawon neman sauran abokansa da sauransu, da kyar aka gano shi. Can wani wurin abokinsa ya koma, a can yake kwana. Iya ta same shi ta dinga zagin sa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Mahaifinsu ma kamar zai kai masa duka saboda takaici da ɓacin rai. Hashim kallon su Iya yake yana tausaya musu ranar da haƙƙin Ummi zai kama su baki ɗayansu. Babban abin da yake ƙara bashi mamaki irin yadda ba wanda yake iya yi wa musu akan duk wani son zuciyarta. Ummi bata san me yake faruwa ba sai ma tunanin Allah ya sa Idris yana lafiya. Tunda an ce tun ranar ɗaurin aure ba a sake ganin sa ba. Da ƙyar ta yi sallar la'asar saboda yunwar da take ji, cikinta sai ƙugi yake yi. Har wani jiri take ji idan ta tashi, banda ruwa ba abin da ta sha. Tana son fita nema kanta mafita, amma an ce idan ta fita ba da izinin Idris ba, Allah zai ƙona ta. Gashi kuma tana son komawa makaranta amma bata gan shi ba balle ta tambaye shi. Sallamar yaro ta ji, ta yi sauri ta fito daga ɗakin. Wani yaro ta gani da kwano ya ce mata gashi in ji mamanmu. Saboda ƙuruciya da yarinta Ummi bata tambayi daga ina ba, ta karɓa ta ce ta gode. Dafaffen rogo ne da ƙuli-ƙuli, ko wanke hannu bata yi ba ta rogon nan da ci. Saboda yunwar da take ji. Ta gode wa Allah bayan ta kammala duk da ba ƙoshi ta yi ba, saboda ɗan kaɗan ne aka zubo shi a kwano. Ta fito da kwanon tsakar gida ta saka ruwa tana girgijewa don ba ta da ko omo. Kamar wanda aka cillo ta ga Idris ya shigo babu ko sallama, hannunsa riƙe jakar kayansa. Wata irin nannauyar ajiyar zuciya ta yi saboda faɗuwar gaba da tsorata. Babansa da yake bayan sa yayi sallama, Ummi ta amsa ta tsugunna ƙasa ce baba ina wuni. Lafiya ƙalau, ya gida? Kai a ƙasa ta amsa masa da lafiya ƙalau. Gashi nan duk ranar da bai kwana a gidan nan ba da safe ki je ki sanar da ni. Zaka ga yadda zan yi da kai. Mutumin banza wanda bai san abin da yake yi masa ciwo ba. An lallaba abin nan an rufa juna asiri, ka daina ɗauko mana magana. Amma kana ƙoƙarin tona mana asiri. Mahaifinsa ya yi masa kace-kace sannan ya tafi. Ummi ji ta yi kamar ta bi bayansa don ta wani fannin zaman ta ita kaɗai babu Idris shine rufin asirinta. Ta ajiye kwanon da take ɗaurayewa ta nemi wuri can a tsakar gida ta zauna tana ta addu'a a zuciyarta. Idris kuwa ya cika ya yi fam kamar ya fashe saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Fuskar Ummi kawai idan ya kalla ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu. Me zai yi da wata Ummi mummuna kamar ba bil adama ba? A ba kamar bayan garwa. Tsaki ya fito zai sake fita aiko ta sake razana. Kai tsaye inda take nufa ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ya sanya ƙafarsa ya tankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Shi ne kika je kika gaya musu bana kwana a gidan nan ko? Idan na kwana a gidan uwar me zan miki? Da sauri ta girgiza kai ta ce a'a, Iya ce ta aiko neman ka. Wallahi ba faɗa ne ba, ta yi magana cikin rawan murya. Rufe mini baki, ya yi maganar yana dukanta a kada hannunsa. Ta saka hannu bibbi ta dafe kanta saboda jin zafin dukan da ta yi. Don ma Allah ya taimake ta turin gashin ta bai bari ta ji zafin sosai ba. Idan kika kuskura ko da wasa kika kai ƙara ta sai na yanka ki.
Kuma azabar da zan gana miki sai kin gudu da ƙafarki. Ke biki san yadda na tsane ki ba ko? Za ki gani yanzu ai. Banza mai kama da dabbobi. Kame jikinta take yi sosai saboda gudun kar ya kuma dukanta, aiko sai da ya sake taka ta da ƙafarsa sannan ya fita. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta iya ɗagowa a hankali ta bi hanyar da ya fita da kallo. Ta kalli jikinta da ya ɓata mata da ƙasar takalminsa. Tunda ta zo gidan sau ɗaya ta yi wanka, shi ma ba soso babu sabulu. Kayan jikinta tun wanda ta zo da su ranar da aka kawo ta. Iya ta ce za a aiko mata da kaya amma shiru. A hankali ta saka hannu ta karkaɗe ƙasar tana takaicin yadda ya ƙasƙantar da ita ta hanyar taka ta da takalminsa mai datti da taɓo. Ta yi shiru tana sake-sake a zuciyarta, ta haɗe gwiwoyinta ta kifa kanta. Ta nemi hawayen ma ta rasa, sai zafi da ƙunar zuciya. Ya Hashim bai zo ya ganta ba, maman Na'ima ma bata zo ba. Ta yi ta lissafin mutanen da take sanya ran su zo su ganta amma ba su zo ba. A ɓangaren Mariya kuwa tuburan depression ya zame mata hauka. Ga ta dai a natse, sai dai babu cikakken hankali. Wasu lokutan sai hankalin ya dawo ta yi ta harkokinta. Amma da abin ya jiyo sai ta daina cin abinci, ta daina magana. Duk wanda ya shigo da ƙaramin ɗa gidan sai ta ce sai an bata umminta, ko ta ɗauki filo tana ta yi masa wasa ta ce ummi ce.
To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.